Kuma za mu shiga mu ga cewa wannan wuri na al'umma ne, ba na kowa ba ne ba, ballantana a zo a ce an sai da shi. Amma ko na gwamnati ne misali, gwamnati sai in za ta yi amfani za ta karɓa, amma ba wai.
Shugaban majalisar dokokin Zamfara Biliya, ina gwamna Dauda Lawal ka zartar abi doka. Honorable Biliya Babi an yaba Zurmi ta Yamma, ayyuka kaki da yawa, gwani babu irinka. Oyoyo Biliya, a taɓa ma Biliya, a yaba ma Biliya, sifikan mu na Zamfara kana yaƙi Biliya Babi. 07034905101. Kuna tare da ni Kabiru Muhammad Birnin Magaji, ɗauke da waƙar jinjina zuwa ga mai girma sifikan jihar Zamfara, Honorable Alhaji Bilyaminu Babi Moriki. A yi sauraro lafiya. Shugaban majalisar dokokin Zamfara Biliya, ina gwamna Dauda Lawal ka zartar abi doka. Honorable Biliya Babi an yaba Zurmi ta Yamma, ayyuka kaki da yawa, gwani babu irinka.
Shugaban majalisar dokokin Zamfara Biliya, na gwamna Dauda.
In Allah ya taimake mu, bai san mu su dawo, tunda an sace. To in aka sai da dajin nan sun ka dawo era muke.
Shi wannan. Ranka da to duk dai magana guda ce da wadda Murtala ya yi da wadda za mu yi. Kuma wurin nan, domin Allah, 'yan uwayenmu ko kannenmu ko yannenmu ko mu wanda Allah ya wa fati can aka ebo icce ana sarewa ana rufe mutum, to su ne an ka zo an haka shi. Kuma dangance da aiken da ka yi na a zo a yasa dam na magana awon dam, to duk wurin ne saboda Allah, duk wurin ne all. Dan lokacin da ka turo da wannan aike na aje awon dam, tabbas an zo wurin kuma an auna wuri ne abin da wuri. To mu har abin da mun ɗauki kallo, muna kallon wurin kiwon dabbobi, kuma ga dam ɗin nan da za a yi shi muka kallo, kuma ga itacen nan muna iba muna rufe yan uwanmu da uwayenmu da ƙannenmu da ɗiyanmu idan Allah ya masu wafati ana rufe su. To shine wurin aka zo za a sarewa a yi gona, sai yaran gari suka yi zanga-zanga ba da ɗaya ba, aka je aka hana. To shi an mafarin.
Sunana Bello Abdullahi Jabanda. Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, Speaker Zamfara State, da kai da 'yan uwan tawagarka.
Dan yi shiru mana.
Kuma muna farin ciki da Allah ya samu ka tarba ka, kuma muna alƙawarin ka dawo za ka tsaya. To muna godiya da ita. Right Honorable, wani episode da ya faru a nan garin Jabanda. To abun kuma ya koma wata hanya. Saboda da suka ma bayani haka abun yake. Fili ne aka zo ana son a sayar. To mutanen gari gaba ɗaya duk wanda ya ce Jabanda ba shi ba an ce da shi. Shi ne sa gaba ɗaya yaran mu suka hita, ba mu san sun hita ba lokacin da suka zo.
Manya ba su da labari.
Manya ba su da labari, aka zo aka bugi mota. To yanzu abun masarautar Ƙaura ta ƙashe shi. Sun ce an buga masu mota, an buga masu sarki, da haka su ba su yahe ba. An kama magaji na Jabanda yana can hannunsu. An ce ba a sako shi sai ya kawo wasu mutane daga garin Jabanda. To abun nan idan an ka to an ka ce a kama mutane, shi area commander ya ce bai turo ɗan sanda ya zo ya kama mutane saboda ya san komai na faruwa irin yanayin da ake. To shi ne sa muka ce kuma dole shi sai magajin ya tura ba da kuma magajin ya taho shi kai ne bai taya da wani. Tunda mutanen gari gaba ɗaya sun ce su ba su yadda ba kan abin sai da rayuwa.
Bakin rayuwa ake yi.
To shi ne sa muka ce kuma na biyu, Right Honorable, muna godiya 100% da ka turo tawaga a garin Jabanda aka zo aka auna dam ɗin.
Aka auna dam sosai.
Kuma dam ɗin gada aka auna nan ne wurin za a expanding ɗin wurin a yasa mana dam, kuma ba mu da wasu ruwa wa'anda muka sha wa'anda sun kauce su.
Na wurin.
An mana borehole, an mana solar. To muna da borehole ɗin wa'anda sun ka lalace. Dam ɗin da muka shan ruwa, to bana ya ƙare. Kan haka da muka ta wahala ba ma daɗe ba kai da muka tara kusan 300.
ga
Muka yi gyaran borehole. To wani ɓarawo ya zo ya sace mana kuma kayan sola wadda ruwa ta mana. Yanzu ba mu da ruwa, borehole borehole ɗin ɗaya ɗaya ne. Kuma borehole borehole ɗin akwai guda biyu wanda ba su aiki yanzu haka, ba mu da kanu da ginduna. To ranka ya daɗe, idan muka bari dan mai yanga aka fi ya san mana ruwa, su muka amfani da su, da mu da dabbobi da komai, akwai matsala. Shine muka so albarkacin wannan gwamnati taku mai adalci da kuma kai kowa ya san mutumin kirki ne kai. To muna son ka taimaka ka shiga cikin wannan magana a kai ƙarshen wannan lamari.
Allah ya sa mana hannu, a sa mana hannu.
Kuma mu kan mutanen Jabanda muna godiya. Haka ma da ka karrama mu, ka zo ka zanna ka saurari jawabin mu. To muna fatan yadda abin da ka hito yi, Allah kai ka lahiya kuma Allah ka kai.
Amin ya Allah. Allah ya tama shi. Allah ya tama shi. Allah ya tama shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ga jawabin da za ka yi kusan ya ƙunshi abin da sun kai. Duka guda ne.
Duka guda ne.
Kana da wani bambanci?
Wani taimako ne ka so, ranka ya daɗe.
Ok, na me?
Na ɗan uwa ne da Allah ya sa barayi na.
Bari mu ji daga gare shi.
Ɗan uwa ƙanina ne barayi suka harbe asibiti. Mun samu an ɗora kafa. Amma matsala saboda ta ji abun ya yi
Ya yi
to shine suka nuna sai a yi dashen kafa. Suka zo suka ba mu takarda naira 100,000. To mu babu kuɗin ne muke neman taimako a taimaka mana.
Yana ina?
Yana can kusa.
Yana Gusau. Asibitin Gusau.
Yaushe aka kai shi?
Yanzu ya kai wata 3.
Sun kai wata 3.
Na shiga FMC wajen ganin mara lafiya kuma amma ban san.
Ba ka ida kai wa can wurin su ba, don shi can ƙure yake.
To yana nan tare, yana tare, yana
Ai ya shiga cikin asibiti.
Anyway, insha Allah za a taimaka. Dangane da ƙorafin da kuka yi, tun jiya an kira ni akan wannan matsala na cewa ga abubuwan da suke faruwa a garin Jabanda, wanda har ta kai matasan gari sun tashi sun yi zanga-zanga, sun bubbuge ma wani mota, an zo an kama magajin gari. Na gaya masu cewa to su yi haƙuri, insha Allah zan shigo ciki kuma zan tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala.
Allah shi tabbatar da, Allah ya ja zamani.
Da Allah, matsayin ku na uwaye gare mu kuma shugabanni, su yaran a ja kunnen su, su daina ɗaukar doka a hannu.
Gaskiya ne.
Su daina ɗaukar doka a hannu. Idan wani abu ne ya faru, akwai hukuma, sai a sanar da hukuma. Hukuma in ta kasa yin wani abu, da nan sai a san matakin da za a ɗauka. Amma matuƙa ana ɗaukar doka a hannu. Yanzu wa iyazu billah da wani abu ya faru gare shi, shi ma yana da 'yan uwa, sai su yi an ga su. So ka ga ba a san irin matsalolin da za su faru ba.
Sosai ne.
Sannan ina mai tabbatar muku insha Allahu, duk da yake yanzu mun rikita, amma gobe zan yi waya da su in ji yadda abin yake. Kuma ba su ba da shi yau ba, gobe in na dawo zan je police station, zan ga shi area commander ɗin, tabbatar da cewa an ba da shi beli. Kuma za mu shiga mu ga cewa wannan wuri na al'umma ne, ba na kowa ba ne ba, ballantana a zo a ce an sai da shi. Amma ko na gwamnati ne misali, wato gwamnati sai in za ta yi amfani za ta karɓa. Amma ba wai ta je ta saida ma wani mutum ɗaya ba ya yi amfani da abin da yake na al'umma ba. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai ko.
To za mu tabbatar da cewa insha Allah na shigo ciki kuma na tabbatar da cewa an bar ma al'umma haƙƙinsu. Allah ya
Yayi.
Allah shi yarda ranka ya daɗe. Allah shi taimaka.
Tsare mana kaiya.
Allah ya ja zamani.
Daga ƙarshe ina godiya. Sannan kuma kamar yadda kuka ji, akwai taro da na kira yau, wanda duka mazaɓuna ne guda biyar wanda za a yi, wanda na san akwai rumfuna a nan, kuma wannan rumfuna za su amfana daga cikin wannan tallafi da za a ba da.
Allah shi yarda. Allah shi yarda.
Fatan Allah ya saka.
Allah shi taimaka riko.
Kuma ina godiya.
Allah ya ja zamani.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara rufa ma asiri duniya da lahira.